Assalamu alaikum. Ok, Forex Discovery ke magana. Na ga wani abu ne, shine na ce bari na yi sauri na yi sharing nasa da followers nawa. Gentlemen, abinda nake so na nuna muku shine support point wanda ya kamata in koya ma guys da suke bi na a YouTube free. Idan kuna bin sa, insha Allah za ku samu kuɗi. Wannan abu kuma shine, in ka kula a nan akwai wani layi da na ja, gashi nan har zuwa wannan ya taɓa wannan layi. So ma'anar wannan layi guda biyun nan da na ja shine, idan wannan last candlestick ɗin nan ya zo shi ya taɓa wannan, kawai zan kulle wannan ribar, zan kulle wannan kasuwar da ribar ko nawa ne na samu a gurin. Kun gane? Shine ma'anar yin haka. Then secondly, kafin ya zo ya taba, bari mu yi wani na nuna muku wani abu a nan. Kun ga nan gurin? Ka ga nan? Kowa da ya san resistance point. Nan resistance point ne, nan kuma support point, saboda kasuwar tahowa ta yi tun daga nan sai ta zo nan. To idan ta taho daga sama ta yi ƙasa ta kasa wucewa, wannan point ɗin sunansa support point. Dan sai wannan candlestick ɗin sai ya breaking wannan support point ɗin, sai ya zama ya wuto, ya taho ƙasa, ya yi ƙasa, sai ya zo nan, sai ya making wani support point ɗin. Idan candlestick yana tahowa daga sama ya yi ƙasa, sai ya zo shi sai ya kasa wuce guri point a nan, so wannan sunan gurin wannan support point. Sai ya tashi yanzu candlestick ɗin ya ci gaba da tafiya sama, da ya zo nan me ya faru? Ka gan shi, sai ya kasa wucewa nan, sai ya making resistance point. So shi yanzu wannan support point ɗin, former support point ɗin, da ya zo nan ya zama resistance point. To yana zuwa da kaga ya zo daidai layin wannan na da, wannan support point na da, kawai sai ka yi sell a nan. Kun gane? Sai ku ringa yin sell. Ok, so da ka ɗan yi sell a nan, sai ka jira shi sai ya koma ƙasa kuma ya yi ƙasa ya baka riba. Sometimes daga nan ɗin nan zai taho har ya zo shi daidai nan, sannan sai ya sama daidai wannan former support point ɗin, sai ya making another support point. To amma in bai yi ba, ya sako ƙasa, sai kaga cewar ya yi making wani support point ɗin. Kaga daidai gurin nan wani support point ne ya making. Ina zuwa, gurin ya ci kurkuɗe, bari na rage wannan tarkacen. So da ya zo daidai nan, kaga sai ya making another support point, sai ya sama. Da ta yi sama ta zo ta nan, sai ta zo former resistance point. Kaga wannan resistance point ne ai. Zaka iya kiran wannan resistance point 1, wannan ka kira shi resistance point 2. So da ta zo na 2 din, kawai sai ka ƙara sell, tunda za ta sauko. Mafi yawanci tana saukowa, 80% na prediction namu tana saukowa. Da ta sauko da zo nan, me ya faru? Ai kaga in ka ja layi nan, ta zo former support point ne. Shikenan, sai ka ɗauki ribar ka, sai ka yi buy. Da kai buy, kaga candlestick guda ɗaya, kaga na biyu, kaga na uku nan, da ta zo ta nan, sai ka ɗauki ribar ka. Ga waɗanda suke bi na suka san former analysis na wadda na ringa bayarwa cewar idan ka samu candlestick ɗaya, biyu, uku a riba, ka ɗauki riba. Shikenan, sai ka ɗau ribar ka, ka jira ka ga inda kasuwa za ta yi. So yanzu the issue, yanzu abin da ya sa na yi wannan bidiyo ɗin shine don na nuna muku. To na kusa ɗaukar riba, don na nuna muku. To alhamdulillah, wannan ribar ta yi haka, Allah ya mata albarka, don ya taɓa dala 90 ko dala 89 ne, I don't know. Amma bari mu je history, bari mu je history, mu je history, mu je history, mu je history. Yan uwa, wannan live account ne, saboda kaga nan a live account kadai ake withdraw. Kaga nan nayi withdraw da safen nan, yanzu nan na cire dala 1,600. Dala 1,600 na cire. Kuma nawa ne dala 1,600? Wajen 500,000 ne. So kuma nawa ne ma gaba ɗaya kuɗin da na deposit? In aka duba gaba ɗaya deposit ɗin, dala 500 ce gata, dala 500 na yi depositin. Amma yanzu nawa ne account ɗin gaba ɗaya? Dala 3,823. Da dala 5,000 ne ma, yanzu da safe na ɗauki dala 1,600. So idan kuna bin yadda nake gaggaya muku ku yi trading, za ku ringa samun kuɗi.
Jama'a, ba wanda yake biya na sisi nake revealing muku wannan secret ɗin wayannan. Wannan kasuwar kuma kuna ganin wannan candlestick ɗin zai wuce, zai zo shi har daidai nan maybe, ban tabbatar ba, sanin gaibu sai Allah, amma a tsammani na za ta zo har daidai wajejen nan kafin ta yi reverse. To amma ka san abin da ya sa na kulle? To be in a safe way, na zamana a ɓangare. To fa jama'a, Hausa fa sai a hankali. To be in a safe way, kun dai gane. So ya kamata in dawo Kano na zauna, rabona da gida yau wajen shekara 20. Wallahi Hausa ta lalace. To be in a safe way, in zauna ɓangare mafi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanya mafi dacewa shine na ɗauke ribar tun daga nan. So shi yasa na ɗauke da kulle. So shi yasa na kulle. So in ta ga dama ta yi reverse ta yi sama, oho, in ta ga dama ta yi ƙasa. Amma dala 90 ai naira 30,000 ne. Kuma ina son damar na shigo Arewa nan da 'yan sati 2 ko sati 3. So yanzu zan tura kuɗin a siyi gezina ɗin kama ba shi kenan ba, ta 30,000 yadi uku. So uwa, Allah ya bada sa'a. So shine dama abin da nake so na nuna muku. Wannan line da na ja, ka tabbatar in za ka yi using shi wannan trend line din, ka tabbatar ya taɓa wani jelan wani candlestick kamar guda biyu waɗanda suke kusa da shi wannan candle ɗin da kake tsammani zai zo shi. So idan suka harhaɗa now, kamar shi wannan ɗin yanzu misali, idan muka ja shi, za ka ga maybe ya je ya sake taɓowa wani guri kuma at the same line. Ka gani? Ka ga ya taɓa nan. So yanzu da ya taɓa, me ya faru? Then again, ina la'akari da stochastic nawa, saboda shi wannan ka gan shi, shi ma ya yo ƙasa. To the next thing kawai za ka ga ya reverse ne. To da ya yi reverse kuwa, shi ma wannan candlestick ɗin zai reverse. To ribar da aka ci kaga sai ta koma. Shi yasa kawai to be in a safe way, kawai da ka ɗan ci ribar ka, dala 10 ce, dala 20 ce ko dala 50 ce, ka ɗauka sai ka nemi wani ka ƙara shiga. Haka ake trading. Ku daina zama wai ku dole sai kun samu millions. Masu babban kuɗi ne su ne suke irin wannan trading ɗin. So bari in duba an gani ko da wani wanda zan ƙara scalping. Ni scalper ne. I don't stay too long in the market. I hit the market and go my way. I don't stay for a long time, okay? So I urge all my followers to please be using that scalping strategies, and God willing, they will be making their money on daily basis. Now ga wani nan, bismillahir rahmanir. Now wannan insha Allah zai riba. Na yi buy. Ka gani yanda na ja wannan line ya taba nan, wannan ma ya taba nan, wannan ya taba nan. To no matter how, wannan zai reverse, ko dala 2 ce ko dala 5 ya bayar, insha Allah za kuma ku gani. So bari na yi pausing din wannan bidiyo din, in yi riba na buɗe, na ɗauki ribar akan idon ku kuma na kulle. Ba na son bidiyo din ya yi tsawo. Ok, wannan kasuwar prediction na ko wannan candle din zai zo shi har daidai wajejen nan sai ya reverse. So amma ina son zan je wani waje in ci gaba da harkokina, zan kulle. Duk da dai na nuna muku yadda za ku yi, kuma ni ma na kulle da riba. So har ila yau, ga waɗanda suke buƙatar su contacting nawa ko kuma su joining WhatsApp group nawa na free ko kuma na kuɗi, to ga dai number har yanzu za ka iya min magana ta WhatsApp. Na free ɗin muna aika signal guda ɗaya a rana, dan shi kuma na kuɗin muna aika kamar guda ɗaya zuwa shida ko bakwai. Then idan ranar da na ga cewar ba setup mai kyau, bana ma aika signal ɗin ko kaɗan ko ɗaya, mostly kamar ranaku na Friday. So sai an jima.